Wannan dai ita ce makarantar sakandaren gwamnati ta farko a lardunan arewacin Najeriya. A jawabin da ya gabatar wurin bikin, gwamna ya ce an kafa wannan kwaleji ne don ta amfani dukkan ƙasashen sarakunan musulmi da ke Najeriya. Kuma kamar yadda kuka sani, su samarin da za su samu ilimi a cikinta, an zaɓo su ne da kowane lardi na musulmi. Duk da haka, ya zama dole a zaɓi wani wuri da za a kafa wannan kwaleji. To abu biyu kuwa suka sa na zaɓi Katsina ta zama wuri mafi dacewa da wannan. Dalili na farko shine Katsina dama can ita ce tafi shahara a ƙasashen musulmi game da sha'anin ilimi da taƙawa. Saboda haka ne na ga zai fi kyau a tabbatar da hakan nan ma a wannan zamani. Dalili na biyu kuma shine Katsina ko da yake muhimmin gari ne kuma hedikwatar mulki ce ta wuƙar yanka, amma bata cika kusanta da hanyar jirgi ba da kuma manyan tashoshin ciniki na.